Taron diflomasiyya karo na biyu ya samu wanzuwa ne a ɗakin taro da ke zauren Majalisar Tarayya a nan birnin Abuja. Taron ya samu halartar mutane daban-daban tare da ɗaliban da ake horaswa a kan hulɗojin diflomasiyya da haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa domin samun ci gaba. Queen Amina ta samu halartar wannan taro inda ta yi aiki a matsayin mai kula da taro, wato observer. Shi observer aikin shi shine ya saurara, ya kalli abin da ake yi, ya gano inda aka yi daidai, kurakuran da aka samu da inda za a ɗora kuma a yi gyara. A ɗakin taro dai an samu karantarwa da horarwa sosai, har ma su masu kula da taron ma sun sami ƙaruwa a kan ilimin da aka sanar. Hajiya Rahama kenan, ita ma ta samu bayyana a wannan wuri inda ita ma ta ɗauki darasi. Alhamdulillahi, Queen Amina dai an gabatar da aikin da aka zo yi kamar yadda kuke gani wannan ɗakin taro gashi nan, masha Allahu, abin son gani. Kamar yadda kuke gani dai taron ya yi armashi. Mutane sun ba da haɗin kai, ɗalibai kuma sun ba da haɗin kai kuma sun yi jawabai masu kyau. Daga nan fa Queen Amina ta kawo mana tallar wani kilishi da ta gani, ku saurara.
Kilishi in kuna son ku ci, sai ku yi min magana. Oh, healthy kilishi.
See,
So, Queen Amina family, I'm telling you, if you want healthy kilishi, kun ga healthy din ko? To sai ku zo. Ah, it's so.
No, once you look at me, you can know that I'm one of the customer.
Oh my
And then I eat it a lot. So looking at me, you know that I'm looking healthy.
So Let's shout out healthy kilishi. Healthy kilishi. Patronize us now.
To wannan haka yake jama'a, idan an haɗu haka ake taimakon juna a ƙarfafa. Kamar yadda kuke gani dai sun gabatar da aikinsu kamar yadda ya kamata. Idan aka zo taro akan haɗu da juna. A gashi nan hotuna ake yi, akwai su Malama Habiba, akwai Malama Usaina, akwai Malama Aisha, akwai Olushi, akwai Malama Rahama da sauransu dai. Ga su nan duk aka haɗu inda aka yi wannan aiki a zauren majalisa. To daga bisani dai Queen Amina ta tattara kayanta ta koma gida inda kuma ta ci gaba da wasu ayyuka kamar yadda aka saba. Ku kasance tare da mu har kullum a Queen Amina TV, sai an jima.